Na san cewa wannan kwanan nan sananne ne a gurin kowa a cikin ku. Tun daga abin da ya shafi shugaban sojojin Najeriya gaba ɗaya da sojan ina da sojan ina da shugaban koko shugabannin tsaro. An yi canje-canje ko? To, irin wannan, idan an samu irin wannan, kullum abin da mutane ya kamata su dinga yi shine fatan alkhairi. Ga wayanda aka canza aka kawo wasu, a canja wani yana mukami a kawo wani, dama sabon abu ne? Na ba sabon abu ba ne. Shi yasa lokacin da mutum yake kan mukami, tunatarwar da zaka mai shine dama ka ce masa yi amfani da damar da yake da ita kafin damar ta yi damar ta kubuce. Kuma in na ce damar, ina nufin yayi abin da 'yan baya za su tuna shi, ba za su manta da shi ba, saboda su waɗannan shugabannin tsaron da suka hau kafin su, duk wanda ya hau da Allah ba su ga hotunan wasu ba sun riƙe gurin kafin su. Ai ganin hoton wani kafin kai dalili ne cewa kai ma za a makale hotonka ka tafi, wani zai zo. To su su yi aiki ma su gama lafiya lau su tafi, wani abu ne da ya kamata su su gode ma Allah. ‘Yan ƙasa kuma abin da ya kamata su yi, su yi addu'a a yanayin da ƙasan nan ake fama da matsalolin tsare a wasu gurare, Allah ya sa canjin da aka yi zama wa ƙasan alkhairi. Wannan shine abin da ya kamata mu yi fata. Ba ruwanmu da tuhume-tuhumen da wasu ke yi, ai an ce kaza, an ce kaza. Wallahi su suka san wannan, mu ba mu san wannan ba. Mu da abin da muka sani, kujerar da duk kake kai kafin kai wani ne, kuma yanayi na iya zuwa a kawo ba kai ba ne, wani ne. To idan Allah ya ara maka dama, yi ƙoƙari ka taimaki mutane, kai abin da ya kamata da kujerar a sanda kake da dama, don lokacin da wannan damar ba ta, mutane su tuna abin da kai masa na alkhairi bayan baka. Wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Wannan ofishi da yake riƙe da shi, kafin shi tunda ake naɗa wanda zai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, ba taɓa samun wanda yake yin irin abin da yake yi mana aiki a yanzu. Kuma ku fahimci wani abu, yanzu ranar nan na yi tambaya a wata majalisi, kuma ko yanzu a nan da zan yi tambaya, amsa tambaya yana da wahala. Yanzu wanda yake riƙe da kwamitin tsaro da bayanan sirri a majalisa, Sanata Shehu Buba ne daga Bauchi. Lala lokacin da Buhari ya zo a shekara 8 zai tafi, wannan ofishin da mukamin akwai shi a Najeriya ko babu? Lala nan gurin wannan waye zai iya faɗa mana shekara 8 ɗin Buhari waye ya riƙe shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri a majalisa? Me sunansa? A nan masallacin da Allah waye ya san shi? To me yasa yanzu wanda ke riƙe da mukamin yanzu mutane ke zagi? Sannan me yasa zagin ba a samun kudu da arewa a lokacin da ba arewa kaɗai suke wakilta ba, suna wakiltar din Najeriya ne? To ko yanzu in ka ji soki-soki akan Malam Nuhu Ribadu, ka je ka duba da kyau, zaka ga kafin ka samu ɗan kudu ɗaya ya soki ofishin da aikin, sai ka samu galibin sukan daga arewa ne. So abin da muka sani shine duk yadda Najeriya ta zama har a yanzu yadda take, ta yadda tun daga mafi ƙarancin mukami a ce ciyaman mutum in yi, da wuya ka ga mutum ko yana kai ko ya sauka baka ga ana tuhumarsa da ɗibar kuɗin jama'a ba. To yana cikin shaidar da Malam Nuhu Ribadu yake da ita har yanzu, duk yadda Najeriya ake ganin ta lalace, ka taɓa ganin wani allegation a kansa cewa ga wata jarida ta buga ko ga wani abu ana tuhumar Malam Nuhu Ribadu da wani abu na almundana, ya ɗibi kuɗin al'umma a baya da yanzu da ya aiki a harkar tsaro sama da shekara 45? Ka taɓa gani? Ko yanzu yadda Najeriya take a haka, ba wani a Najeriya da yake da wannan tuhuma a kansa, sai dai kai wata magana. So wannan mutuncin da ya tsare mana, ya tsare yankin nan, kuma ya tashi yake aiki dare da rana, kuma mu mun san abin da ake. Wallahi akwai buƙatar al'ummar mu irin waɗannan damammakin mutanen mu ku dinga bin su da addu'a dan su yi abin da ya dace sanda suke da dama. Ba daidai ba ne a ce kullum mutanen mu sai idan mutum ya tafi sai kuma mu zo sai ana cewa to ai kaga ranar suwa ne, a lokacin da kuma ba damar ba zai iya yin me ba, ba zai iya yin komai ba.
Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da tsare shi, ya dafa masa, ya riƙo da hannunsa, ya duk abin da ya dace akan kujeran nan a lokacin da yake da dama, kafin Allah subhanahu wata'ala yadda kuma tsarinsa ne, ko kuwa sai yasa yake cewa amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Kaga khulafa al-ard, inda kake kai ka tafi wani yazo, tsarin Allah ne shi ya tsara, kuma ba wanda ya sai sa Allah ya canja wannan tsarin. Dole haka za a ci gaba da tafiya. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar muƙabala. Masussuka, duk wannan guje-gujen da kuka ga yana yi, abinda daga ƙarshe yake gudu shine muƙabala yake gudu kar a yi. Saboda na bincika muƙabalar da muka yi da shi a Ƙibla FM tana nan awa 2 da ‘yan kai, ba zan iya lissafa, na san amma shekara ya fi 6 da yin muƙabala. Na rantse muku da Allah, tun daga wannan muƙabalar na kiyaye bai sake yin muƙabala da kowa ba. Hatta ɗan uwan shi masu wannan aƙidar, ana ce masa Barista Sala a Kano, wanda mun taɓa yin muƙabala da shi a nan Mando. Muƙabala uku muka yi, mun yi a nan masallacin Malam Ibrahim Yunus, mun yi a hayin Ɗanmani, sannan ta ƙarshe wacce muka yi a Mando ita ce wacce muka yi awa 8. Muƙabalar da muka yi da shi. So akwai lokacin da shi Sale ya so su yi muƙabala da shi akan sallah. Tattaunawar tana nan a Ƙibla FM, ya ƙi yadda a yi muƙabalar akan sallah. Saboda su a gurinsu Masussuka da ɗan gungu ƙarya suke, ba mabiya ƙur'ani ba ne, mabiya hadisai ne, damfara kawai suke wa mutane. Saboda abin da zai nuna muku haka ne, yanzu dan masallacin fa sai kaga sun yi kiran sallah har da iqama fa, saboda renin hankali. Kaga mutum ya zo ya yi ruku'u, ya ce Allahu akbar, ya ɗago ya ce sami Allahu liman hamida, na baya su.